Assalamu alaikum wa rahmatullahi. To alhamdulillahi, wayannan gidaje an kammala su. Ga su nan gidajen. An gama su gaba ɗaya. Location ɗin sai yana nan bayan gidan gajiyayyu. Ga shi nan duka har fulawoyi duk an sa. Bari mu shiga ciki. Ka shigo ciki, ciki ma ga shi nan har fulawoyi duka an sa. Waccan ƙofar da ake gani ƙofar falo ce. Amma kafin mu shiga falo, za mu fara shiga ɓangaren falon mai gida. Wannan baranda, baranda ce ta falon mai gida. Waccan ƙofar da ake gani public toilet ne a gurin. In ka hau wannan baranda, step ne za ka taka matattakala biyu ka shigo ga falon mai gida. Wannan chandelier ce ta falon mai gida. Kuma duka POP ne aka yi. Wannan kuma wallpaper ce aka sa. Wannan kuma ƙofar ventilation ne a gurin. So in ka shigo wannan ɗin, hanya ce da za ta kawo ka kuma ɗakin mai gida dai. To wannan ƙofar kuma entrance ne na shiga cikin, zai koma cikin falon mata. Nan kuma toilet ɗin mai gida ne. Ga shi nan dai haɗa toilet ɗin ake yi. Ga su shower nan duk an sa amma ba a ƙarasa haɗa kayan ba. Nan kuma shine falon mata. Ga shi nan inda za ka koma waje. Ka shigo falon mata. Ga ɓangaren da za a sa TV nan. Wannan ita ma chandelier ce. Shi ma POP ne falon. Can kuma ɗakuna ne a gurin. Nan kuma kitchen ne. Akwai wardrobe a cikin kitchen ɗin amma ba a sa ta ba tukunna, za a sa ta. Sai nan shi ma ventilation ne. In ka buɗe shi kansa zai ba da haske da iska sosai. Ka shigo nan bedroom ne da toilet ɗinsa. Komai dai standard aka sa, ba wani abu da aka yi maleji. Sai nan ma bedroom ne. Nan duk muna ɓangaren mace ne.